To, ni sunana Daniel Bola ne, ni mutumin jihar Borno, an haife ni a Bama Local Government. Na yi makaranta na primary school da secondary da university a Borno. Gaskiya ni ban tashi da kaya ba.
Kuɗi.
Da kuɗi ba. Babana shi soja ne. Mamana ita kuma irin maman gida ne wanda tana sana'an tuya kosai. Shi ya sa kwanakin bayan da wuce da ta wuce da ana criticizing matan shugaban kasa don ta yi magana kan kosai, na yi dariya.
Ake maganar ƙasa ta ce a je a yi ƙosai Akwai wani bawan Allah da a kwanakin baya ko 'yan watannin baya sunan shi ya tambara arewacin Najeriya akan wata tattaunawa da ya je ya yi a London, inda ya tattauna da wani ɗan jarida, Mahdi Hassan na Al Jazeera. Wannan mutum ina son in san wane ne shi a rayuwarsa tun daga tasowa a ƙuruciya har zuwa girmansa har zuwa mukaminsa na mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara. Wannan ce ta sa na zo domin in tattauna da Daniel Hassan Bwala. Ku biyo ni.
Maraba, sannu da zuwa.
Barka da warhaka.
Kwana da yawa fa.
Na gode da jira na.
Ah, tun lokacin da na zo Ayya, bismillah.
Da ka zo, tun da ka zo fa. Na gode sosai.
Ah, sannu da zuwa.
An shirya mun ke.
An shirya. Ya aiki, ya jama'a?
Lafiya lau.
Sannu fa, ya aiki?
Lafiya lau.
Ni ma jiya ne na dawo daga England.
Eh, mun yi magana kace zaka dawo yau kuma in zo ƙarfe 2.
Ƙarfe 2.
Eh, barkanmu da wannan lokaci.
Sannu da zuwa, na gode, sannu da zuwa.
Ina fata mun same ka lafiya.
Lafiya kalau.
Na ji daɗi sosai da ka yadda ka amsa mun gayyata.
Na gode. Anytime ai.
Yawwa, to.
Matsayin ka yi babban matsayi ne.
To ai muna biye da ku ne.
Ah, sai godiya.
Ina son ga wanda ya fara cin karo da kai yau a wannan screen ɗin. Wane ne kai?
To, ni sunana Daniel Bola ne, ni mutumin jihar Borno a Najeriya. Borno din tana North East. Ni mutumin Hawul Local Government ne, an haife ni a Bama Local Government. Na yi makaranta na primary school da secondary da university a Borno. Sai na je law school a Abuja campus. Then after that na yi ɗan aiki kaɗan, sai na zo na je masters na England a Coventry University, inda na karanta international business law. Sannan kuma after a while sai na yanzu kuma na je nake PhD na University of Reading.
A Ingila.
Da yardan a England, da yardan Ubangiji Allah, wata 3 ya rage in ƙarasa gaba ɗaya.
Allah ya nuna mana lafiya.
Amin.
Lauya ne kai a taƙaice.
Ni lauya ne kuma.
Da farko abin da zan so in fara magana a kai shine, yaya ƙuruciya take, yaya tasowa take a Borno?
To, Borno fa shi in ka tuna da ana kiransa Home of Peace. Duk lokacin a Najeriya gaba ɗaya in ka duba, Borno ne inda muke da kwanciyar lafiya da. Ana kiransa Home of Peace because akwai wanda za su gaya maka wai historically yana tare da history na Kanem Borno. Muna karɓe mutane wanda ba 'yan jihar Borno ba ne. Kaga kowane lokaci, ko ina a Najeriya ne mutum ya zo yana sana'a ko makaranta ko min da ya kawo ka Maiduguri. A Maiduguri ko kuma ko ina cikin Borno din zaka samu kwanciyar rai, ka yi sana'anka, makaranta, ko min da ya kawo ka.
Saboda zaman lafiya.
Zama da zaman lafiya. To amma sai lokacin da ya zo kuma aka fara samun wannan rikicin Boko Haram. To daga lokacin har yau kuma Borno bai zama the same ba. Amma Ya canza.
canza.
A kashe-kashen yadda aka kore mutane daga garinsu, daga gidajensu, abubuwan da ya faru don mutanen da dama ba mutanen jihar Borno ba, akwai wanda suka kasa cin gaba a wurin suka tara kayansu suka koma garinsu. Akwai wanda kuma bayan an zo an samu ɗan cin gaba kaɗan suka koma, but majority sun tafi. Amma abin da zan faɗa ma duk mutanen da suke jin mu yau shine, gwamnonin da suka yi ruling a Borno gaskiya sun yi ƙoƙari.
Wanda suka yi mulkin.
So da suka yi mulki a Borno sun yi ƙoƙari, sun yi gini makarantu da irin abubuwan da dama suka lalace, kuma suna ƙoƙarin su su kawo mutanen sana'a a gane cewa har yanzu a Borno garin sana'a ne, jihar sana'a ne. To ni kuma na zo da na gama, da na je law school, na bar Borno din, ban koma back to Borno ko ina practicing law ko sana'a ba. Amma gida ne, so kullum ina zuwa ina dawo, amma ba na zaman Borno kamar lokacin da na tashi.
bai nufa nan ne za a zauna. Wace firamare kai?
To na fara da fari ma daga Bama ne, ana kiran shi Kasugula Primary School. Lokaci muna kanana haka, da muka bari sai muka zo Wanda dai na sani na yi na gama, na je secondary school, ana kiran shi Bolori Primary School. Yana can wurin Federal Low Cost.
Low Cost, eh.
Mutane suka san Borno za su san akwai Federal Low Cost.
Na ɗan jejje na san wurin.
Yawwa. Da na gama primary school a Bolori Primary School, sai na je kuma Brigadier Mai Malari Secondary School. Akwai wani secondary school ne a Borno wanda a Maiduguri, wanda secondary school yana inda barakin sojoji suke. So shine Brigadier Mai Malari Secondary School. An na yi tunanin primary school na ji daɗin primary school because inda muke zama, taka ne za ka yi ka je makaranta.
Ya take? Daga
Eh, so ba ibin wahalan shiga moto ko wani abu. In na tashi na aikin da ya kamata da yi da safe, haka zan je shiga.
Baki da hanci.
Eh, akwai wani abin da ya faru da nake gama primary school. Don performance nawa a class. Muna nan guda, ina ji huɗu ko biyar ne wanda gwamnatin Borno ta ba mu scholarship. Don performance. An duba gaba ɗayan primary school a jihar Borno da suka yi performing, sai za a tura maka leta.
Tallafin karatu.
Gwamnati ta biya so so scholarship. Ranar da shi mai koyaswa mana, teacher nawa, ya kawo letan. An ga an kulle makaranta, an je gida can da dare. Na je ɗiba ruwa a borehole. Nake zuwa kawai sai na ganga shi teacher na da duhu haka yana gaban gidanmu haka. Da na zo sai ya ce mini, "Congratulations fa. Ka gan karatu karatun da kullum muke muku shawara, gashi yanzu jihar Borno sun ji ku.
Ku yi ta yi.
Gashi letan da gwamnatin Borno."
Ta ɗau nauyi.
Haka na ji na ɗau letan nan na aje shi kamar littafi mai tsarki.
Eh, dole ana kakkaɓe shi a killace.
Kullum ana kakkaɓe shi. Shine memory na na primary school.
A secondary school, yaya rayuwar ita secondary take? Kamar yanzu ka faɗa min na primary.
Na primary. To rayuwar secondary school dai yana nan kamar primary. A primary school na yi aiki as a monitor na class. Kuma wannan ne ana kiran shi prefect ne a secondary school ba?
Prefect, eh, ake cewa prefect ya.
Eh, akwai na primary school wanda ne ma I think prefect ne ma a primary school.
Prefect ne, a primary school prefect ne.
Prefect ne. Ah, to so ni health prefect.
Har secondary ma sukan ce Prefect, eh.
Yawwa.
Na lafiya.
Eh, na lafiya. Da na zo na je secondary school kuma haka aka bani health prefect na lafiya Brigadier Mai Malari.
A'a. Ko lokacin suke su tura ka sai ka zama likita, kila ka kauce.
To, amma ni dai da nake girma, na buga ball wannan kaman addini.
Ƙwallo.
Ni a zuciya na kan zan buga na yi representing Nigeria.
Ƙwallon ƙafa.
Abinci ma zan iya forfeiting abinci na dun da buga ball.
Da ka buga. Wow.
Shi yasa akwai yaro nan, yaron kani na mai rasuwa, wanda na kai shi England ya je trial, zai kara je wannan din. Nake gaya masa labari, jiya ne ma muke hira, nake gaya masa labari yadda muka tashi. Nace ku har ana kai ku gaba da garin Bature.
Ga inda za ku je tushen.
Eh, nace namu din inda muke wasa, mun tashi da safe za a yi wasa, in an gama lokacin da ana je ƙarfe 11, lokacin hutu kenan, rana ta fara tashi, za mu je mu nemi ƙarƙashin bishiya a ci gaba wasa a wurin.
Mu muna layi. Lokacin hutu, ya.
In rana ya kore ma wurin, za mu nemi ƙarƙashin bishiya har yamma kafin mu zo gida.
A koma. Har sai rana ta faɗi.
Eh, ka dawo gida an cinye abinci kamar baka damu ba.
Kafa ta daddaki duwatsu a ƙwallo.
Ah, duk in na nuna maka kafa na ciwo ciwo ko ina. So haka na tashi experience da, amma abin da na so na yi a rayuwa na lokacin na yi tunanin Kafin na gama.
Bayan ka gama secondary kenan?
To da na fara shiga secondary school, karatu karatu, lokacin da mutane sun fara tattauna me zan yi a rayuwa na, ban taba tunanin lauya ba.
Kafin ka
Amma na tuna lokacin da nake ƙarami, baba na mai rasuwa, aka ba maman mu ta bani labari, anytime mun shiga matsala, in babanmu ya dawo ana ne wane ne da laifi. In yaya na yi magana, za bulali dukanmu. Kani na yi magana, za bulali dukanmu.
Eh, ya ja
Amma in ni na yi magana,
Ka kare ku.
Haushin yana nan, amma bare gan justification bulale mutane ba, because abubuwan da na faɗa confuse.
Adalci ne Lauya tun kana yaro.
Sai wata rana ya gaya ma mama na, "Wallahi in wannan yaro bai zama lawyer ba, zai zama ɗan iska."
To gara ka zama lauya, gashi ka zama.
Ban sani ba. Sanda na fara karanta law, mamana ta gaya mana wannan. Ga abin da ya faru lokacin da muna ƙanana.
Kai without ma knowing ga abin da ya ce.
Without knowing. Amma abin da ya sa na karanta law, bayan na gama secondary school, ka je irin pursuing abubuwa haka, sai to lokaci din perspective, ban san menene suna da Hausa ba, Ya fara canjo.
Irin fuska yadda kake kallon al'amari.
Sometimes kana so ka yi haka, amma environment naka bai permitting ba, za ka nema ka yi melting. To lokaci ne sai advocacy din ya fara zuwa Kullum kun zo gama ana hiran ball ne ma, in kai kana naka hira, kana so ka ba da irin overwhelming evidence kai convince mutane.
Eh, abin ya shigo. Da hujjoji.
Sai na ga magana magana haka din kama akwai baiwa. Shine sai na ce to ni zan karanta law.
Bari yi wannan.
Haka wannan abin ya tura ni na karanta law.
Fara.
Wani abun coincidence, na je a 1997, na je Zaria a Nuhu Bamalli Polytechnic. Na yi IJMB, Sociology, Government, Islamic Studies, saboda I wanted to be a lawyer, shine first choice na. Ba dan jarida ba. So ka san kuma kamar yadda ce komai da abinci, to kuma sai na ga cewa a kai, ina fa son aikin jarida, saboda kullum kuma ina jin daɗin yanda in ana sauraron BBC zan ji kawai London take kira. To ni abin da ya ja min kenan. So da ka je university a karatu domin ka zama lauya ɗin, ka kalle shi a matsayin abin da lalle eh na zo gida koko kai dama?
Gaskiya na je university da niyya, because da na gama secondary school din ban je university da wuri ba. Ina irin rashi, babu kuɗin zuwa makaranta da so immediately na gama secondary school, lokacin da an fara magana wai computer school yana zuwa, sai na je na yi computer school, na nema aiki. To garin yin aiki kana dan samu kuɗi, shine sai na ce to bari yanzu zan yi je university karanta law.
Eh, a samu
Immediately na shiga faculty of law, ina irin ka je kaman as an adult.
Babba, ka girma.
Eh, ba irin yara yara wanda maybe an tura su bane.
Eh, ba yara yara Fresh.
Ka san abin da ya shigar da kai wurin. Kaga yanzu Kai ka kai kanka.
Tunda kai ka kai kanka.
Don a Najeriya historically man ka duba wannan da ake ce medicine da engineering da law, Yawancin mutanen da sun karanta wani abu, iyayensu ne sun ce su je su karanta.
law. Sai su yi. Saboda suna ganin akwai mafita.
Akwai mafita, iyayen kamar masai a ce yaro na lauya, yaro na engineer. So yawancin mutane zaka ga sun je makaranta, amma abin da sun karanta ba inda suke da passion mishi ba.
Ba sha'awar shi suke ba.
Eh. So amma ni din lokacin da na je ina da sanin Ina so, na riga na preparing kaina.
Kana so.
Shi yasa shiga din kuma na samu irin jin daɗi kowane lokacin da kana karatu, kana shirya kanka. Ina karatu sosai.
Sosai. Wow.
Kowane takarda akan lauya, a'a, wannan ya shiga case, wannan ina karanta sosai. So ina cikin faculty, ina irin kana yin abin da dama ko an ce kar ka yi, za ka yi.
Za ka yi.
Don ka riga ka ce za ka yi.
Ka yarda da kanka da kanshi sai ka yi.
To shine abin da
Ah, ba ni labari, yaya rayuwar samu da rashi take a gida da ka taso?
Gaskiya ni ban tashi da kaya ba.
Kuɗi.
Da kuɗi ba. Babana shi soja ne. Mamana ita kuma irin maman gida ne wanda tana sana'ar tuya kosai. Shi ya sa kwanakin bayan da wuce da ta wuce da ana criticizing matan shugaban kasa Don ta yi magana kan kosai, na yi dariya.
Ake maganar ƙasa ta ce a je a yi ƙosai.
Na ce wayannan wanda suke magana na maybe yaran da an haife su kaman popcorn ne. Wanda ya tashi a Najeriya nan lokacin wahala, an san cewa majority of family yaran na an tashi Sana'an da yi an sayar kosai, fanke, dauya, kuli-kuli Da shi haka aka tayar da mutane.
Ƙananan sana'o'i. Kuli-kuli, man gyaɗa.
So matan abin da ta faɗa ɗin akwai sense ne, amma because mun shiga lokaci wanda akwai mutanen Peter Obi, wayancan ɗin dama ba sa yin kamar su mutane. Su komin da an faɗa za su juye. To mama na haka ne. Da wannan kosai ɗin ta tayar da gaba ɗaya.
So kai kosai an tuno maka sana'a ce mai daraja kenan ma.
Da daraja. Kuma abin da ta in mun samu hutu, kalanzir inda na zo na Abama, kalanzir haka muna sayar, za a naɗe mana gashi naka da kalanzir, za mu je anguwa muna Haka muna sayar da kalanzir.
Kananzir na girki. Dan yanzu social media da yawa yanzu yaran nan ba su ma san, ba su ganin kananzir nan.
Shine to shine ya sa lokacin Baba Buhari ya ce akwai laziness a Najeriya din, because an raina duk wayannan abubuwan da iyayenmu sun tayar da mu da shi.
Malalata.
Ka gani?
Na yi hira da wani yaro a Mabuɗi, sana'an kosai fara da ƙasa da 30,000, yanzu yana da jarin sama da miliyan 25, sunan abinsa Kosai Republic. Ya yaro ne ɗan shekara 25, sannan kuma final year student ne na pharmacy a ABU Zaria yanzu haka.
To ka gani yanzu ka kai maganan kosai, wane ne baya cin kosai?
Kowa ne.
Billionaire Tony Elumelu yana cin kosai.
Elumelu, Abu da aka yi.
An mutane shi ya sa garin Bature, kaga kai ka zo daga Amurka, zaka san wannan. Akwai abin da ake ce dignity of labor.
Labor. Ko kwasa kashi kake kuwa.
Ko kai ne director a organization, wanda ke shara din sai ka bashi matsayin shi.
Kana ma zuwa an kace, "What do you do?" Ya ce, "I'm a janitor."
Yes. Akwai darajar da ya ba ma kansa, dignity in labor.
Proudly zai gaya.
Shi yasa yanzu ka duba mu ko yanzu da makarantar da mun yi kwanakin baya da wanda muke yanzu a England, yaran mu da suna can ne, akwai abokina lokacin da na masters, ya ce shi zai nema aiki. Ya je samu wani aiki a yana nan kaman warehouse. A inda ya ce din kuma yawancin masu aiki a wurin 'yan Najeriya da 'yan Afirka, some PhD students, some master students. Ka san supervisor nasu? Wani baturen da ya ke je secondary school.
Kaji kuma.
Eh, haka ne Turai yake. Ai ni perspective nawa da abin da ke faruwa a Turai ba is modern day slavery. Mutanen mu za su bar ya yi digiri, ya yi masters, ya je Turai, sai ka ga yana aiki care.
Drop out, yana kula
Ba shine mai renon da muke faɗa a Najeriya ba?
Su ne.
Kuma babu dignity, babu komai.
Ba komai.
Mun rena namu, abin da ya mayar da mu abin da muke.
Kuma mu ƙi nan ɗin, mu je can mu tare shi.
Mu je mu tare shi. Kuma muna yin wancan ma kaman addini.
Kuma mu dole. Kuma dole.
Dole. Shi ne abin da ke faru. So a can din ba sa duba wai dun kana aikin care wannan ba a baka respect. Ana kiran shi dignity. In fact, duk wanda ma ya ce zai danna right naka because kai haka ne, shikenan.
Ah, akwai matsala. Shikenan.
Ka samu hanyar da ka yi kuɗi a kan shi.
Kila ma ya kuɗi da shi.
Exactly. So I think that ya kamata a Najeriya mu taking time namu Matasa, mu yi musu magana.
Musamman matasa.
Kaga yahoo yahoo da ya zo because of laziness ne. An shiga drugs because of laziness ne. Ido mu din ya fita daga irin abubuwan da za ka yi ka tashi.
Ka tashi ka ginu da kuɗin da komai da ɗabi'a.
Ka Amma masu kosai sun ginin gida. Masu sayar wannan Sun tura yayansu jami'o'i.
Tura 'ya'yansu jami'o'i.
To me ke faru mana ne a kasa?
Shine maganan gaskiya.
Because corruption da ta zo system din, za a gani wani mutum yana aikin gwamnati, satan da ya samu kuɗi overnight. So yaran ba za su gan cewa ya kamata su yi karatu ba ko su sa su jimre aiki ba.
Himma.
So shi I think that culture namu ya canju, za mu yi creating millionaires daga grassroots har sama.
Ƙasa. Ƙwarai kuwa. Ah, wace gudunmawa mahaifinka ya baka a rayuwa kafin, in ka san shi?
Discipline.
Kafin ya rasu.
Ah, babana soja discipline ne. Baya wasa, wai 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 wai, yana treating namu a gida kamar sojoji ne. Ka tashi abin nan, ka tashi da safe, aikin da ya kamata ka yi ba sai an gaya maka ka yi ba.
I can relate.
In an gaya Yauwa, in har za a gaya maka ka yi, dan zai zo da punishment.
Babana tsohon soja ne. I can relate.
So da daren ka san aikin da za ka yi da safe. Na biyu kuma, ya koya mana cewa a rayuwar nan abin da ba naka ba, ba naka ba.
Naka ba.
Abin da kuma ba naka ba, in ka yi aiki, ka yi trusting a Ubangiji Allah, zai zo maka.
Zai zo.
Wannan babana ya koya mini, but irin aiki hard work wannan daga wurin mamana na gani. Mata za ta tashi ƙarfe 3 na safe ta ɗauka wannan wake.
Ta wanke.
Za ta wuce irin wuraren da ma za ka ya ga barayi. Ta je nisa, ta je ta nika wannan.
Ta dawo.
Sai ta dawo, ta je inda za a kunna wuta fara sayar da kosai. Har zuwa ƙarfe 8 yara sun saya wanda za su je makaranta, sai a je gida. Da yamma kuma ta kara fita. So babana din ya rasu lokacin da ina ƙarami, amma na fi kusa da mamana da babana. So amma shi in na inita na buɗe ido na zan tuna menene Shine discipline da hard work.
yake. Wanda shi ne ya shaping ɗin mutum.
Bai taba ba pampering mu ba. Ya yi pampering kanin mu wanda last born lokacin, amma mu babu pampering. A a a.
To idan muka kalla a gidan, kaman yau wace shekara aka haife ka? Ban tambaye ka ba.
An haife ni A ranar February, Fabrairu ne, February ba, yauwa, kwana ta 24.
Nawa ne kuma a gida? Fabrairu, eh. 24 ga
Shekaran 100 1975.
1975.
Da 75. An haife ni a Bama Local Government.
Ni kuma an haife ni 76, January 15.
Da shida. A Kano kenan.
Kano.
Yauwa.
Wow.
To ka gani.
Ku nawa ne a gidan?
To akwai mu total guda takwas, tara, amma ɗayan yan biyu ne. An haife su, sun rasu tun a ƙarami kafin haife ni.
Okay, Allah Eh, kwata su.
Eh, amma mu takwas ne. Maza uku, mata biyar.
Mata biyar.
Eh.
Ah, yaya idan da ka fara ka gama ka zama lawyer ɗin, ka yi tunanin ka tafi ka yi aiki ne ko me kai bayan ka gama?
Immediately, to lokacin da nake university aka yi opening mana abin da ana ce clinical legal education. A clinical legal education din aka buɗe clinic wanda ana training lauyoyi, kamar new concept ne. To sai na yi performing ni da Aminu Gamawa. Sai a clinical legal education muka yi local competition, na yi beating kowa, shi ya zo second. Sai biyu din, mu biyu din muka yi representing university namu. A lokacin akwai mutane da aka kawo daga law school. A gaba ɗayan Najeriya mun beating kowa da kowa. Sai za mu yi representing Najeriya Da ni da shi.
Da shi Aminu Gama?
To clinical legal education mutane biyu ne kamar lawyer suna interviewing client. Sai muka yi representing Nigeria a England. Da muka yi representing Nigeria a UK, a UK din mun zama number 2 ne a duniya. Mun beating Scotland, mun beating England, mun beating USA, New Zealand ne suka buge mu. Muka zo second. Sai aka ba da recommendation a makarantar mu ma gwamnoninmu a ba da scholarship. Shi Aminu ya je, an ji mutanen shi sun ji shi. So already kafin ya je law school, guaranteed yana da opportunity ya gama. Ni kuma Ba addini ba. Shine a matsalar da muke fada sometimes, in ka je namu arewa, akwai jihar da in ba ka issue yare ba, za ka issue addini.
Na Addini. Da a dama kowa lissafi.
So da muka je law school muka dawo, shi already ya tafi Harvard University.
Harvard, yes.
Ni kuma dun ba wannan opportunity, na je na samu retired Honorable Justice Ishak Bello, wanda da muke law school ya zo ya yi presiding as a judge, ya ga yadda nake advocacy. Sai kira ne, ya ce a kira ne. Da muka je muka same shi a inda yake zaune, sai ce, "Menene kake so ka yi a rayuwa?" Sai na ce, "Gaskiya ni na son je makarantar Turai, na son yin masters." Sai ce, "Ai, lawyer yanzu yana jikin ka fa." Na ce, "Amma ni na son je masters." Ya bani letter ma chief judge na state na cewa ɗauka wannan letter da yaron nan ka samu gwamnan a bashi scholarship. Na bi hanyar can, ba ta yiwu ba. So shi na je immediately na fara aiki a can ba don in surviving.
Eh, dole.
Amma na aikin na ina tara kuɗi na ta da ya kai shekara 5 pap, sai na Na fita na settle office nawa, sai na tafi England for masters.
Ka tafi da kuɗinka.
Haka ne hanyar.
Haka da ka faru.
So sai Aminu da ya gama masters, sai immediately ya fara PhD. Aminu yana da ilimi, kuma shi ma yana da similar story kamar now. You come from a very poor background, kana da history. Aminu ai mutumin da har gobe na bashi daraja.
Idan ka kalli rayuwarka a baya, ka zo ka kalle ta yanzu da wannan katuwar chamber misali, me yake zuwa maka rai?
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ne. Ni rayuwa na, in ka tambaya me ya kawo ni inda nake ko kuma me ya bani abin da nake, ni zan gaya ma kowa addini ne. Ka ɗauka addinin ka, ka ƙarfafa kanka a addini, because Ubangiji Allah ne yake ba da komin da kake ga duniya. Bai baka ba, bai baka ba. To haka ne ni na gani komin da na samu a rayuwa.
Wato kowane irin mutum addini yake biya riƙe shi kam.
In dai ka bar addini wai don civilization, ba za ka yi nisa ba, ko kuma za ka samu abin da za ka samu a duniya ma baka da kwanciyar hankali.
An yi ba.
To shi ni wannan ɗaya, some of the attributes da na gaya maka daga iyayena da kuma mutanen da ka haɗu da su, Hard work, perseverance, duk wannan concept ɗin.
su.
Kar ka riƙe wani a zuciya. Ba wanda yake da destiny ka hannun shi.
Babu, sai Allah.
Ba wanda yake da ƙarfin da zai ce ga abin da zaka zama gobe ko ba za ka zama. Don na ga alkawari da aka yi min da ta faɗi, na ga kuma inda babu hope, Ubangiji Allah ya tayar shi.
Ya fito da abu.
Shi yasa Ubangiji Allah shine number one a komina. Number two shine mutum dan adam.
Dan adam.
You trust God, God connects you to people.
People.
People connected to your destiny. So ina da mutane da yawa wanda lokaci ne ba ta ci zan kira ɗaya, biyu, uku, wanda Ubangiji Allah ya kawo ni ya haɗa ni da su, sai suka ɗaga ni. Kamar chamber da na fara aiki, JK Gazama, Senior Advocate of Nigeria, shi ma ya koya mana abin da ake ce aiki. Da wata na fari, farkon wata da fara aiki a chamber nashi, ya yi making sure na appearing at all the courts a Nigeria. Shi cause list nasa ba head of chamber sai ke handle ba. In an gama rubuta wanda za su je kotu, ga abin da za a yi, za a kawo mar tebur, shi zai zo na haka. The least lawyer a chamber zai baka aikin da ka yi. Ka ga abin da muke da matsalar da muke da sha namu practice namu na law is that in ka je chamber wanda ogan babban bai sa ido ba, na sama za su yi ta cin gaba, na kasa za su yi wahala.
Za a yi ƙasa, haka ne.
Gazama ba haka ba. Shine inda na gode Allah, kuma na gode mishi sosai don ya koya mana wannan. Don shi ne ma haka daga arewa, daga Borno, a cikin class nashi ya zama the first person ya zama senior advocate. Ya yi moving daga Borno ya zo Abuja. Kafin ka sani ya zama leader of the bar a Abuja.
Abuja.
Yana nan, suna nan kamar leaders wanda sun je sun buɗe mana hanya, sai muka bi.
Hanya.
So haka ne zaka ga yadda kana haɗu da mutane, kana changing, kana evolving, kana evolving, kana evolving.
Haka ne sosai.
Amma abu ɗayan da zan gaya ma matasan arewa, especially namu na arewa, muna give up very easily.
Muna saurin saki. Saduda, saurin saduda.
Saurin saki easily. Don a rayuwar nan ba za ka taɓa samu cin gaba ba in baka sa tenacity akan abu ba. Don't give up abin da kake.
Sai ka dage ka nace.
Haka. Duk 'yan Najeriya in sun fita Turai, a kowane field of endeavor in ka duba, Muna tsallake abubuwa.
Muna tsallake abubuwa.
Ina baka labarin mun je England, mun beating mutanen nan.
Ingila kunya.
Ranka daɗe, bari in gaya maka abin da ke zai baka mamaki. University na wanda muka je, za mu zauna a class a garin Bature, sun gama za ce za ku ci gaban yardan Ubangiji Allah, sana suna prepping naku. Namu zai zo in ya gama zai ce ba za ku je ko ina ba, na rantse. Wani zai ce eh eh, kar ma kai tunani, eh, Ubangiji Allah ne mai shi. B plus ni ne, C shine in kai karatu.
In kayi karatu.
This is inda muka je. Ana ba a wushin naka maka ci. So Ka jimre, ka yi karatu.
Dole ka dage, ka nace.
Duk in ba ka yi haka ba, ba za ka je ko ina ba.
Ba za ka ci ba. Yep. Wannan shine
In an kai mu Turai dai, sai mun zo na mun gani ana karatu. Sai a ce ku duba takarda ma, in ba ku gane ba ku ɗauka.
In ba ku gane ba ku ɗauka.
Inda mun je.
Wow. Sai ka yi, dole ne.
Alhamdulillah.
Yanzu in ka kalla, ka tsinci kanka kawai a matsayin daga baya bayan aikin ka din a matsayin mai ba shugaban kasa shawara. Me ya kawo wannan?
To wannan ma shi ma Haka ne.
Nasara ce, dole mu lissafa da.
Shi ma wani labari wanda nake faɗa, komin da kana yi, ka zama kaman kai ne the best at what you do.
Ko a Ka kware.
Ka kware. Shine rayuwa.
Kwarewa ita ce babbar jagora.
Babu adawanci a siyasa. In ka ce a siyasa wani ya ce adawa, don hanyar da ke bi kana gaba ne. Babu enemy, babu friend. Interest ne ke ci gaba a siyasa. Kuma shi shugaban kasa nan da kake gansa, yawancin mutanen da suke aiki da shi daga baya da a baya kafin yau sun fada da shi one way or the other. Ranar da ya kira ni da na zo, ina ce mar kai haƙuri ranka daɗe, lokacin da na barka din gashi gashi na explain, ce ba abin da maka damu ba. In akwai any abin da ma dama ni na yi tunani ya kamata ka gaya min zaka tafi ne, amma wai duk in ka tafi ka dawo, ya ce ko wanda suke surrounding na in one time or the other mun fada.
Sun tafi sun dawo.
Sai ce mama na ta gaya mini, wai maman shi, Mahaifin shi, ita ne leader na market women haka.
Mahaifiyar shi kenan. Shugaban matan kasuwa.
Shugaban matan kasuwa. Ya ce wata rana ta gaya mai, ta ce ita shugaba kullum ana kawo karan wannan, karan wannan. In kuma kai kana son ka zama babban mutane ko sarkin mutane, you must learn to forgive mutane. In baka ba, za ka tashi wata rana ka duba ba mutane.
Ba kowa. Gaskiya ne, wannan sako ne mai kyau.
Sai ce shine attitude nashi a siyasa.
Wannan sako ne mai kyau.
Kafin ka yi mishi laifi ma, ya yafe ka.
Eh, shikenan ya huta.
Ka duba duk mutane da suke tare da shi. So siyasa ina practicing law, sai na gani creating awareness, you have to be part of menene. Na fara, kafin ka sani na tashi takarar Senate a Borno da Southern Borno. Kawai daga baya party mu suka ce ba sai ka je another party ba, ka zo FCT. Lokacin chairman sin Comrade Adams Oshiomhole.
Oshiomhole.
Na zo FCT na yi takarar Senate. Ranar ana kan primaries sai aka yi canceling because indigene na FCT sun ce wai in ba ba su ticket din ba, ba za su samu kwanciyar lafiya ba. Sun je suna so su kona secretariat.
Rikici.
Sai aka tutura sunayen mutanen indigene ne. To mun ci gaba da wannan, amma kullum irin a TV, a radio, muna maganganu, muna defending gwamnatinmu da partinmu. Shine inda manyan mutane za su na ganka. Ana magana, ana yi maganan ka inda baka wurin.
Baka wurin.
Sai ga wani ne wata rana ya kira ka, a suna na gwamnan menene menene, gaskiya na gan a television, na ji daɗi abin da ka faɗa don Najeriya ko don party.
Ka yi kaza.
Wani zai kira ka mai ce ban ji daɗi abin da ka faɗa ba.
Da kai ba.
So ko an ji daɗin ko ba ji daɗin ba, an tuna da kai, an san ka, an ganka. To haka ne, shine abin da ya kawo wanshi.
Wannan. Eh, wasu na ganin da kana gwagwarmaya ne sai ka zo ka samu wannan mukamin. Ya kake kallon cece kucen mutane akai? Saboda musamman wani darasi matashi zai ɗauka, musamman muka yi la'akari da hirarka da ta zama ruwan dare, aka yi ta maganan ka je London kun yi hira da Mehdi Hassan ba, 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 ba.
Ai to.
A taƙaice me zaka ce akan?
Wannan zan gaya maka yau. Ka san ni ban sani ba. Mehdi Hassan somebody, shi mutumin da nake bashi daraja. Ni kuma with innocency of heart na samu call daga wurin mutanen Atiku akan cewa Mehdi Hassan yana so ya yi interviewing na, su bashi namba na ne ce haka.
Kamar yadda na ce zan zo in hira da kai ɗin nan.
Haka ka ba da namba. Ya bayar, su kamfanin media Al Jazeera suka buga min, suka ce suna son su yi interview na. Na yarda, na ce na yarda. Gashi abin da za a yi magana akan economy, akan security, akan corruption, which is generally abin da suke tambaye Najeriya. Sai suka ce amma za mu yi Zoom meeting guda biyu don in preparation. A Zoom meeting guda ɗaya za su yi magana expectation, ka faɗa naka. Sai na tambaye su, wannan magana ukun da kun faɗa, akwai kuma abin da za a kara magana? Suka ce babu. So dama muka sa November ne za a yi interview din.
Interview, eh.
Sai a November din Eh, sai November Donald Trump ya yi brokering deal between Israeli da Palestine, so ya zama trending issue.
Na shi bara kenan? Trending, ya.
Sai suka shift zuwa February. A February mun communication haka. Ashe ban sani ba cewa mutanen PDP, duk yanzu abin tana kotu a Ingila, baran faɗa abu da yawa sosai ba, amma mutanen PDP suka bashi brief din akan ya je ya yi interview ya saukar da wannan gwamnati. Shi kuma da ya je, a maimakon saukar da gwamnati, sai ya je yana attacking na.
Sai Attacking, sai ya zama personal a kanka.
Sai su mutanen PDP ma suna gan kamar wai ya cuce su, kamar ya compromising. Amma issue da ya faru a Mehdi Hassan, zan gaya maka yau, Mehdi Hassan criminal ne.
Zan explaining. Criminal ba wai ya ja committing crime ba, amma a media yana abu na tambayi mutane da yawa, har Piers Morgan, yana abin da ana ce unethical.
Ina
Yanda kai babban mutum ne a media, in kana so kai interview mutum, zaka ba sai ka gaya mishi question ba, ka gaya mishi area.
Area.
Duk abin da kun yi, ko daɗi ko ba ku yi daɗi ba, shi zaka ba ma jama'a su gani.
Su gani.
Ya kira mu interview.
Ba yanke yanke ko?
Ba, shi haka suka yi. Muka yi interview awa 1 da minti 30. Sai ranar da za su yi releasing din, suka yi releasing 49 minti.
Minti.
But ba shi ma masalan ba. Masalan shine abubuwan da suka yanke din, lokacin da nake bashi point ana ta tafi, ana ta dariya.
Oi.
Shi ne ya zaɓi gaba ɗaya. Sai ya saka nasa lokacin da ya yi magana na ansa, sai shi ma ayin dariya in his favor. Now, wannan abin da nake gaya maka din, da muka dawo, ai shi akwai wani mutum ana kiran shi Daddy Freeze. Ya yake yi wani program na shi, ce duk mutanen da suna cikin wurin ranar 'yan Najeriya, duk Allah su zo program nashi su faɗa me ya faru. Su ne sun zo sun gaya mishi cewa akwai five different clips wanda wayannan sun cire in which Bwala was fact checking him. Duk Mehdi Hasan strategy nashi ana kiran shi opposition style journalism. Yana aikin 'yan adawa. Ai to in kai kana journalism in da za a bi ta gaskiya, Neutral ne.
Neutral.
In ka yi fact checking wannan, ka yi fact checking, amma ba za ka yi aikin wannan ma wannan ba.
Da za ka tafi ba kai tunanin kamar yanzu yadda kake da 'yan media ɗin nan da muke abu ya ɗaɗɗauna shi misali, ba kai tunanin ka ɗauka ba?
To ni din
Ko yadda ta hana ka ka ɗauka?
Ya ni ban taba samani cewa somebody kamar shi wanda nake bashi daraja har na karanta takardar ya, amma abin da ya mini din yana takardansa. Bari in baka example na ɗaya, yana kiran shi "Don't swallow the pill." Ya ce za ka tambaye ni question ba? A question da za ka tambaye ni, akwai fragment na question ɗin gaskiya ne, but the other fragment na question ɗin, abin da kai coining don ya yi setting mutum up for the follow up mun kuci ba gaskiya ba. Amma ka tura mini because akwai na gaskiyan, sai in ce eh. In na ce eh, sai ka hitting na da follow up. Sai ya ce a takardansa, the better way is don't swallow the pill. In an tura maka, as long as akwai wani da bai dace ba, ka ki gaba ɗaya. Shi na ɗau na je na mai mai. But that is not even the issue. The issue there is that da muka fara interview, ikon Allah, ya tambaye ni question, da kana tare da Tinubu, yanzu ka bar shi, na yarda. Da ka faɗa wannan abu a kansa, na yarda duka.
Yanzu
Sai na zo na ce mishi, ka gani yanzu kana ja magana ba abubuwan da kun ce za ku tambaye ni ba. Ni na riga na ansa wannan, mu je mu ci gaba. In ka ci gaba, na ce mishi, in ka ci gaba da wannan layi din, ni zan ci ban sani ba.
Da wanda aka
Already na warning shi, ya cire wannan clip din out of the interview.
Irin a baka ka faɗi naka, ka ce ba zan ansa ba wannan, kana da yanci eh.
Haka. So sai ya tambaye ni, da muka gama, ranka daɗe, suka ɗau clip ɗin, suka koma suka yi producing kamar documentary, suka je suka kwakwalo abubuwan da na faɗa da. Sai in ɗin da ya tambaye ni question ɗaya ɗin, sai na yi denying, sai abubuwan daɗin za su ɗauka shi zo su sa shi connecting.
Wani tuna kana zaune ne, in aka gaya maka sai a ce ka gani Daniel Bwala.
Ina babu. Shi ne abin da suka sa mutane su yi believe. Babu any screen. Ai duk mutane suka zage ni bayan interview, suka ce haushin mu shine bayan an tambaye shi yaki, an nuna mishi, har yanzu kuma yana deny.
Ni ma na tunanin an nuna maka.
Babu anywhere television a wurin. Bayan suka tafi ne suka yi cut and paste, cut and paste. Sai ranar da suka zo suka yi publishing, a abin da ana ce integrity a journalism, ya kamata ku gaya ma mutane wannan video din, wani tambayan da muka yi mishi da kuma da ya deny, inda muka je muka ɗiba abubuwa muka zo muka hada. Suka ce a ku duba abin da ya faru.
Edited.
So everybody tore on that part. Na samu lauya a England, ina da remedy. Sai ce inda na san cewa akwai gaskiya, da abin ta fita, sai na rubuta ma shi Al Jazeera laifinsu. Sai suka ce kai haƙuri, we apologize. Sai na ce a'a, apology din ku saka social media. Sai suka ce ba za su saka ba, duk zai lalatar da integrity nasu. From lokacin na san cewa ni lawyer ne.
Zai akwai
Na tambayi lawyer Ingila, sai ce ai abin da suka yi din, apart from unethical one ne, is defamation of character, don kai mai maganan shugaban kasa. So wannan image naka da ya destroying din, that image you can get remedy in court.
Ka wannan.
Shine sai na ba ma lauyoyi magana, ai ni wayannan mutanen ba za su tafi ba in ban samu miliyan 100 a wannan case na pound sterling ba, ba zan bar wannan abu.
Ka ce in ta shigo Abuja.
Ayya.
Alhamdulillah.
Oh, daga kusan ƙarshe, abin da nake son in ji, menene wanda a rayuwarka ba za ka taɓa manta da shi ba? Wannan yana ciki?
Wannan yana ciki. Amma Ubangiji Allah, kamar yadda na gaya maka, tashi inda ya teaching na calmness da wannan abin tafi da ana ta maganganu, shugaban kasa wanda nake mai aiki.
Na kira ka lokacin ka ce ai maka kana da surgery da sauransu da wuya da wuya.
Ya ce wannan abun bai kamata mai damu ba, ya ji wai na damu.
Shi shugaban kasa?
Eh, wai ce
Ne wannan ce to ba a haɗa ku faɗa ba?
Ba abin da sun so su yi. Kaga in ba wannan shugaban kasan da yake da depth ba, zai ga irin wannan abin zai ce kai, wannan ya sauka da daraja na. Amma shi ya san bullet Ya tafi.
Mu ma mun ji shi kenan, Bwala ya tafi.
Amma ya san bullet wancan da na ɗau dun shine inda Shugabanci na President Bola Tinubu daban da mutanen da na sani da yawa.
Shugabancin kenan.
So, kuma a element na wannan abin akwai mutane wa'yansu ɗin suna gamman namu. Ba na so yin magana sometimes kada ka tayar magana ne. Wanda suka je suka biya kuɗi ma mutane a social media suna amplifying wannan abun in order to create a problem da ni da shugaban
Lokacin da na ga abin da ya fara zuwa raina shine ina son yi personality interview da kai wanda zaka gaya min kai wane ne a ciki zan yi magana. Menene babban darasin da rayuwa ta koya maka zuwa yanzu?
To kaga rayuwa kowane stage yana da nashi experience. Amma dai kace in a general term, zan faɗa kan ce a rayuwar nan ba, trust but verify.
Dunkule.
Akwai wani shugaban kasan Amurka, ina ji Ronald Reagan ne ya yi maganan wannan abin, yana nan kamar dutse ne maganan nan, karin magana, trust but verify.
Ka yadda amma ka bincika.
Ka bincika, because sometimes wani zai ce baka yarda da ni ba ne, so da in ka ce ka yarda yanzu za a cuce ka baka sani ba. Akwai so da yawa a rayuwar nan, ranka da na yarda da mutane sun cuce ni. Wayan su ma suna nan kusa.
Saboda baka bincika ba.
Baka bincika ba.
Shine babban darasi ne wannan.
Kai trust amma ka bincika.
Idan da yanzu za a ce Daniel Bwala ya koma ɗan shekara 18 a rayuwar shi, me za ka yi daban?
To yanzu kaga a ƙwallon nan fa akwai kuɗi. Duk yanzu yaro na ya je ya yi wani trial a England, club suna son shi.
Yara na biyu suna ta ƙwallon ne. Ni ma in mun gama hirar da ma hoto yaro da ka ga yadda ke ta fama da ƙwallo.
Wallahi yaro ƙarami
Za ka yi ƙwallon nan dai, to kenan ra'ayinka na sha'awar ƙwallon ka ta farko zai dawo kenan.
A inda ce muna lokacin da wanda ana ce su Didier Drogba da wannan, ai mu za a fara kira ai.
Da shi Sai da Bwala with the ball.
To akwai kuɗi, za ka cire talauci a zuriyanka, za ka ba da opportunity ma mutane da za su yi makaranta, abubuwa da so akwai yadda in ka ce za ka ja mu baya, still zan zama lauya din ba, don shi abin da na so nake yi. Amma akwai other aspect of life wanda zai sa a tafiyanka wanda dama ya kamata ya ɗauka shekara 10, za ka yi shi a wata 3.
Ta zama.
Shine yanzu ka duba a garin Bature, mu ne nan muna damu ka je university, ka je a garin Bature.
Smart. Da zama gama hiran nan.
Masu kuɗi a America sun fita daga Bill Gates.
Sun zama gani suke ma, sun gani suke ma jami'a yanzu kamar wata scam ne.
Kamar wata scam ne. Ka yi discovering talent naka, build yourself along that line. To yaran da suke kallo, ko wanda suke music, ko wanda suke, yanzu ka duba Davido.
Sun riƙe ya.
Baban shi mai kuɗi ne, amma kuɗin shi na yau ba na baban shi.
Na shi ne. Saboda kwakwalwarsa.
Ka gani? Kuma mu a Najeriya nan, Ubangiji Allah ya ba mu baiwa a wurare da yawa. Shi yasa ko ina a duniya in ka je ka ce akwai Najeriya a ciki, za a ci dan Najeriya din yana da wayo fiye da others. Muna da wannan, Ubangiji Allah ya ba mu.
Amma gaya mun su cewa in ka je ka ga ba ɗan Najeriya wuri, ka gudu.
Ka gudu. Opportunity. Yanzu ka duba World Cup nan, ana ta complain da Najeriya tana wurin, da Najeriya tana wurin, because mu Najeriya san akwai wani spirit ne da muke da shi.
Ko ba mu ciyo ba, amma mun raya abu.
Ka ga abin da ke faruwa a South Africa. Kawai tsoron da suke samu don ci gaban 'yan Najeriya a garin su.
Dan ba na sauran mutanen ba ne.
Shi ya sa President Bola Tinubu yana son ya yi creating kasan nan ya zama kasan opportunity, wanda abubuwan da Najeriya za su iya su yi su solving problem nasu, ba sai sun je kasan waje ba.
Gaskiya haka ya kamata.
Shine addu'an, shine kuma policy na gwamnati wanda ake pushing through.
Me kake ba shugaban kasa shawara akai, wani ɓangare?
Ni in mun hira da shi, abubuwa da yawa inda nake so da shi, in kun zauna yana zama more of listening.
Ya saurara.
Yana jin menene opinion naka, oh, ga abin da jama'a sun faɗa, menene kai ka samani. Kuma shi yana, he loves you to criticize, critique his policy.
Kai ka kalubalanci abu.
Yeah, baya wai jin haushi wai a wannan ba. In fact, in kuna aiki ma'aikatan shi, ya gan you go at each other, kuna debating over issue, yana so. Baya son ka zo In ya tambaye ka menene ka samani akan wannan, baka da thought naka, na mutane ne kake faɗa. Shine inda ni nake respect. So in ta mun zo na ana magana wide range of issue, shi yana nan open hearted. Ka gan shugaban kasa, abin da ne so wayansu suna abin da ake ce grandstanding. In kaman kana da opinion wanda abin gwamnatin da take da bai dace ba, kana suka ba da shawara inda kake samani ya kamata yi, suna gan kaman ka je waje ka yi magana kana aiki da mutum.
A gyara.
In baka aiki da mutum, ka iya magana ka don baka da hanyar da za ka yi magana. In kana tare da shi, ka gaya mishi one on one.
Amma tun da
Kuma aikin kan ka gane is that of advice. You are not to convince your boss to do something. You are not to force your boss to do something.
Shawara aka ce.
Ka kawo mishi information.
Shawara. It's not meant to dole sai an ɗauka.
Haka, ba dole sai an ɗauka.
Amma sai ka kawo.
Eh, ka kawo, ka yi discharging duty ka. Then whatever decision da ya yi, sai ka je ka yi defending decision nashi.
Matanka nawa, yaranka nawa?
Mata na ba su kai 100 ba kuwa.
To, guda ɗaya kenan. Aka ɗauke zero zero ɗin.
Mata na ɗaya, yara na uku.
Sai yan shekaru nawa?
Ɗayan shekara 14, den kaninta 12, den wani ɗin kuma 7.
Masha Allah.
Eh, su uku. Amma kuma to suna England a yanzu, amma duk sun girma nan, sun makaranta a nan kafin Suka je.
Eh, ta tafi. A ƙarshe, da me kake so a tuna ka a rayuwa?
A tuna ne akan cewa ni baban, that's a father, a loving father. Shine that's baba ba.
Baba ne mai son iyalansa.
Baban mai son iyalin shi, kuma ya koyaswa musu hanyar Ubangiji Allah.
Su bi Allah.
Yawa, kuma su yi respecting mutane and humanity. Duk inda Ubangiji Allah ya ɗaga su, ya ba su means su making sure sun ɗauka wani kuma daga cikin matsala out.
Ya fita su fitar da
In shine arzikin da na ba su, kuma sun bayar a manta da sauran.
Su ma su. Wannan chamber da kake da ita, mutane kamar nawa suke aiki ƙarƙashin ka?
To, depending on aiki, amma zan ce kaman 13, amma depending on the nature department.
Employer ne kai.
Akwai wanda suna lawyer, IT, suna nan different segment.
Bangare ɓangare a gidan. Ah, daga ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
Zan ce su yi haƙuri kuma su ci gaba su supporting administration na President Bola Tinubu, don gaskiya abin da ya zo ya samu din ba ƙaramin abu ba. The situation was bad. Kuma ya introducing policy wanda da ya jima mutane, amma a yanzu muna gani light a policy. Ya yi intervention, masalan ba ma da enough kuɗi. Eh, mun kara revenue, amma revenue din is not enough to match with the daunting infrastructural abubuwa on ground. Amma wannan wurin da muke bi din zai kai mu wurin da zai daidai. So roko ne zai ma mutanen Najeriya su ci gaba su samu faith in government.
Na gode sosai. Bari in baka sunanka gaba ɗaya, Barista Daniel Bwala.
Na gode.
Na gode.
Baka kira Hassan ba, akwai Hassan a tsakiya.
Tsakiya.
Daniel Hassan Bwala.
Hassan Bwala.
Eh, sai godiya.
Na gode sosai da lokacinka kuma in Allah so, ta bature nakan ce wannan lokaci da ake bani shine priceless.
Na gode.
Na gode.
Thank you. Na gode.
Madalla.
Ni ne da godiya. Sannan kuma ka san kai mutum mai matsayi da mutane ba da ba san ka ba, ba za su san cewa ka yi nisa aikin da kake nan, kuma kamar mu mutanen arewa in particular, the kind of information da kake ba ma mutanen mu, posterity ne zai judge.
Na godiya. Na godiya.
Don matsayin kana da shi, kuma zan ce godiya na ɗaya, then kuma ka ci gaba. Abun Najeriya shine komi da haƙuri ne.
Insha Allah. Hakuri ne, haka.
Amma at the end of the day, gobe za ka gani ana tare ka hanyar wannan zai ce lokacin na karɓi ga abin da na ji.
Na ji.
Shine arzikinmu.
Na gode sosai.
Thank you, sir.
Eh, na ɗau wannan darasi.
Thank you.
A masu kallo da sauraron shirin Madubin Usman Kabara, sai mun haɗa a wani lokaci kuma in mun sake zakulo ɗaya daga cikin waɗanda muke ganin za mu ga zurfin ruwa da su. Salamu alaikum.